Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci na ƙarshe na Ramadan, wanda muna goman ƙarshe. Yau mun ɗau azumin 26. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu da muke gabatarwa a cikin wannan watan, ya yafe mana kurakuranmu. Bayan haka, jawabi za mu kamar da muka saba a irin wannan rana a duk shekara idan Allah ya kai mu da rai da lafiya akan Lailatul Qadr, kamar yadda muka yi bayani a farkon goman ƙarshe ɗin nan. Mun yi bayani a dunkule, amma da wani bayani da dalilai suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa akan ayyana ranar Lailatul Qadr cewa yaushe ne. Mun kawo a bayan ba a manta ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai ƙoƙarin dacewa da daren Lailatul Qadr a goman ƙarshe, sannan ya ce a cikin wuturi, manufa 21, daren 21, manufa ranar da aka kai azumi 20 kenan, sai daren 23, ranar da aka kai azumi 22, daren na shiga shine daren 23, haka daren 25 da 7 da 9. Waɗannan su ne darare na mara na wuce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu nemi dacewa da daren Lailatul Qadr a hadisai masu yawa. Amma tare da haka ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu daga cikin sahabbansa cewa daren Lailatul Qadr ranar da aka ko daren da aka fi kyautata tsammani shine daren 27 daga faduwar rana ta wannan rana kenan, in mun kai azumi 26, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yake cewa hakika wasu mutane cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an nuna musu daren Lailatul Qadr a bacci a goman a bakwai na ƙarshe, manufa daren 27. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina ganin mafarkinku ya haɗa kan cewa 27 ne, wani ba wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, da a matsayin kowa Allah na nuna masa cewa daren 27. Sai ce to don haka faman kana mutahariha, duk wanda ya kasance zai yi kirdadanta, zai neme ta, yana ƙoƙarin ya dace da ita, sai ce falyataharraha fi sab'il awakhir, to ya neme ta, ya ƙoƙarin dacewa da ita a dare na 27, a dare na 27. Haka nan ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, kamar yadda Muslim ya rawaito shi ma radiyallahu anhuma, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iltamisuha fil ashr al awakhir, ku nemi dacewa da daren Lailatul Qadari a bakwai 27 da suke raguwa, manufa daren 27. Yace fa in da'afa ahadukum, idan ɗayan ku ya samu rauni, irin mu kenan wanda ba ma dagewa da ibada, mun fi so kawai a ce ranar kaza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce au ajiza, ko kuma kamar ba shi da lafiya ba zai iya miƙiya ya abin da ya dace a cikin watan yanda ya kamata ba, ya ce fala yughlabanna ala sab'il bawaqi, kada A rinjaye shi akan daren 27, ya miƙe ibada, ya dage da wannan ibada. Ana kyautata zaton wannan dare ne shine zai kasance daren Lailatul Qadr. Haka nan an rawaito daga Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, kamar yadda Muslim shi ma ya rawaito, cewa annabi, cewa shi Ubay dan Ka'ab yana rantsuwa, yana wallahi na rantse da Allah, inni la a'lamu ayya lailatin hiya, ni na san wallahi yaushe ne ranar daren Lailatul Qadr, ni na sani, inji Ubay dan Ka'ab, sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace hiya lailatu allati amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qiyamiha. Yace ita ce dai daren nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu miƙe mu ibada a cikin wannan daren. Yace hiya lailatu 27, shine ko ita ce daren 27, inji wa Ubay dan Ka'ab. Kuma yana rantsuwa ne a gaban sahabbai masu ɗimbin yawa, kuma ba a samu wani wanda ya masa inkari ba. A wata ruwa yana cewa abin da ya sa sahabbai ba sa son nuna muku ranar saboda kar ku samu rauni, sai ga tun daga shigar Ramadan za ga kowa baccinsa yake, yana wasansa, yana menene. Amma daren 27 za ga kowa cikin nishaɗi, ya dage domin ya dace da wannan daren. Shi yasa mu ma a farkon goman nan da ta zo da muka zo irin wannan jawabin tsallakewa muka yi, saboda yayin da ka faɗa wani ka baka taimake shi ba, sai kawai ya jira Allah ya kai mu rana, zai ki dagewa da yin ibada da karatun Alƙur'ani da tsaiwa da istighfari da ababen da suka dace a gare shi da yayi, sai ki gaba ɗaya. Sai ranan nan ta zo, ranan da manufa idan rana ta faɗi mun shiga daren, sai gan shi cikin nishaɗi, ranar ba bacci, zai dage kenan. Wanda hakan ne ya hana mu irin wannan jawabi, wanda kuma wannan sunna ce ta sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai hana mutane karsashi na ibada suna janyewa su ki gaya wa mutane, sai idan lokacin sa yayi babu laifi sai su fito sai su yi wa mutane bayani domin su sake kwaɗaitar da su wajen dagewa da miƙewa wajen yin ibada domin dacewa da wannan daren. Haka nan al-Imam Ahmad, Allah ya gafarta masa, ya rawaito cewa wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ni mutum ne mara lafiya, yace ka gaya mun wani dare wanda ake kyautata zato zai kasance daren Lailatul Qadr, domin ba zan iya miƙewa da ibada a kowane dare ba. Sai ce in dai haka ne, ina umartarka da daren 27, ina umartarka da daren 27. Da haka wallahu alam, malamai wasu sun ranja da cewa daren da za mu shiga shine daren Lailatul Qadr, kamar yadda malamai suka rinjayar, tare da wasu suna cewa a'a, wanda dai a bari a ce daren yana caccanzawa, wata shekarar yana iya zuwa 21, wata ya zo da 9, wata ya zo da 3, wata haka ya caccanza a mara ɗin. Amma dai almuhim dai mafi dare mafi kwaɗayin da ake ƙoƙarin dacewa da cewa shine daren Lailatul Qadr, shine wannan daren da idan mun kai azumin nan mun shiga, shine daren da ake buƙata. Da haka mu dage da ibada, a tashi iyalai da ƙanne da 'ya'ya da 'yan uwa da abokanan arziki wajen yin ibada da dagewa da addu'o'i, musamman wacce ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mutum ya ta maimaitawa, yana karatu alqur'ani, yana tasbih, yana istighfari. Idan Allah ya datar da shi, to ya samu abin da ake buƙata na garaɓasa ta wannan dare mai albarka.
Tare da cewa daren Allah ya sanya shi ne domin ibada, amma mutane da yawa sun dawo da shi saboda duniya. Dare ne domin ibada. In ka dace, Annabi sallallahu Allah ya ce mana khairun min alf shahr, yafi dare guda 1000 wadda babu daren Lailatul Qadr a cikin sa, yafi falala wajen ibada, wajen gafara ta Allah subhanahu wataala. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya miƙe a daren Lailatul Qadr yana mai imani da neman lada, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Da aka neman lahira ake a daren Lailatul Qadr. Babu laifi dan ka roƙi wani abu na duniya, amma ka san an keɓance shi ne domin gafarar zunubai da neman aljannatai ta Allah subhanahu wata'ala. Amma dan ka roƙi wani abu na duniya babu laifi. Amma wasu daga cikin mu gaba ɗaya ma a daren Lailatul Qadr ba ruwansa da lahira. Shi kawai neman kuɗi yake, neman matsayi yake, neman kaza. Shi kawai yayi tsammanin kawai wannan ne abin babban buri da na dacewa da daren Lailatul Qadr, wanda wannan kuma ba shine babban buri ba. Babban burin shine neman rahama ta Allah da gafararsa da aljannarsa. Idan mutum ya dace da wannan, Allah subhanahu wataala ya masa komai, ba abin da ya rage shi da shi. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.